Masu daraja, huɗubar yau wato maimaitawa ne saboda yanayin maimaitawan lokaci, wato akan da har yanzu ƙoƙarin kwatantawa adalcin musulunci da kuma wasu tsare-tsare waɗanda ba na musuluncin ba. Shin musulunci ne ya fi wa ɗan adam adalci ko turawan yamma da ake ziga shi wa Allah tawaye? Kullum ana ziga mu mi wa Allah tawaye. Shin da adalcin da Allah ya mana da kuma adalcin turawa wane ne gaba? Ana ganewa? Sannan yau na san mafi yawan maluma za su dubi yadda Najeriya ta shekara 60, wadda ƙasa ce da ta girma dai bata san ta girma ba. Na san duk malamai za su yi magana a kai. To amma abin da za mu duba shine wata muguwar ƙungiya da aka kafa wanda ake kira Majalisar Ɗinkin Duniya. Ita ma ta shekara 70, wanda duk wani abu da ka sani na duniya ana ake kullo shi. Matuƙar wannan zauren yana nan, al'umman musulmi a duniya ba za su taɓa samun adalci ba. Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka kafa ta 1945, 1945, kusan tun 1941 ko 1939 suna ta ƙoƙarin yadda za su kafa. Suka ɗauki wasu ƙasashe na baƙaƙen kafirai suka ba su veto. Veto shine kujerar naƙi. Amerika da Ingila da China da Faransa, haka dai manyansu, sai suka ba su kujerar naƙi. Ba musulmi da suke da kujerar naƙi. Don haka musulmi a Majalisar Ɗinkin Duniya 'yan amshin shata ne. Illar da ke Najeriya bai wuce bindi ba na illar Majalisar Ɗinkin Duniya. Illar da ke Najeriya bata wuce matsayin bindi ba a illar da ke Majalisar Ɗinkin Duniya, domin can ake kullo sharri. Hatta wannan demokaradiyya wanda ake mana, wanda dai mun ga wahalar da ta bamu, ana cewa wai jaririya ce. Muna roƙon Allah ya kashe ta kada ta girma. In dai ta yi mana illa a haka tana jaririya, in ta girma an shiga uku. Muguwar jaririya ke. Allah ta'ala ya tsare mu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya kimtsa shi baka samun wanda zai batar da shi. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi baka samun wanda zai iya shirya shi. Lallai na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Lallai Annabi Muhammadu bawa ne na Allah kuma jakada ne, ɗan aike ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi irin hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan doron musuluncin nan. Duk yadda za a yi kada mu yadda mu sauka akan musulunci, a juya a je a dawo muna nan akai. Allah ta'ala ya karɓi rayuwar mu muna musulmi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halice ku daga rai ɗaya, wanda wannan rai shine Annabi Adam. Ta hanyar wannan rai Allah ta'ala ya halicci, wato ya halicci matarsa Hawwa'u. Dalilin su ne munan jikokin su ne Allah ya yaɗa duk wanda kake gani maza da mata. Ya ku ƴan uwa masu daraja, mu sani cewa shari'ar musulunci ta yi umarni da adalci. Shari'ar musulunci ta kwaɗaitar akan mahimmancin mai adalci. Shari'ar musulunci ta yi umarni a yi adalci a bayan ƙasa, ta kwaɗaitar cewa a yi adalci. Kuma adalcin musulunci a kowane lokaci, kuma a kowane wuri, kuma akan kowane irin mutum. Ko da mutum ba musulmi ba ne, babu inda musulunci yadda ka zalunce shi. Wanda duk muna da tarihi na Bayahudan da ya tsinci riga, ko ka ce ya sace riga Aliyu dan Abi Talib. Aliyu dan Abi Talib na sarkin musulmi, kuma lokacin mu musulmai mu ne super power. Gwamnatin mu ita ce mai ƙarfi, ba wani sama da mu. Kuma Aliyu shine jagoran gwamnatin. Yana ganin rigar sauyan Bayahuda ya ce zo nan, wannan rigar da ka sa ta wace? Bayahuda ya ce ba taka bace. Ya za a yi to a tafi wurin alƙalin musulmi? Shi Bayahuda ya ce a tafi wurin alƙali musulmi. Aka je wajen alƙali, alƙali ya ce wa Aliyu dan Abi Talib, waye shaidan ka? Aliyu dan Abi Talib ya ce ɗana Hassan ya san cewa rigar nan ta wace. Aka ce a'a, nemo wani shaida, ɗanka baya maka shaida a musulunci, nemo wani shaida. Ya ce a'a, ban da shi. Aka ce to je ka haƙura, kai riga ta ka ce ka tafi, domin albayyinatu ala man da'a, ko ba haka ba, wal yaminu ala man ankara. Aka ba Yahuda riga ya sa ya taka kuma ya waje, yana ji yana gani ya ƙwace riga daga hannun sarkin musulmi saboda adalcin musulunci. Kaga yanzu ai haka ai ba za ta yiwu ba a demokradiyya, ba za ta yiwu ba. Wannan bawan Allah matsayin sana'ar ne, nan take ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Saboda adalcin da aka yi masa, an masa da'awa ta fiskar mai kwatanta adalci a kotu. Ba wai rigar ba tashi bace, amma ka'idar musulunci kai da kai iddi'ai ka ce kaza, kai za ka kawo dalili. In ba ka da shi, wanda wato na ɗaya gefen sai ya rantsi. So don haka ba ya da hujja, aka ce tafi da rigarka. An je da Umar ɗan Khaddabi kotu tsakaninsa da Bayahudi, an ka da shi, kuma ya karɓi kaye, ya yadda an ka da shi saboda adalcin musulunci. To shi musulunci yana adalci ga wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba adalci ba ne yau a ce ana rikici a wani gari an kashe musulmi, kai kuma ka ce bari ka rama akan wannan kafirin da kake zama da shi. Ba adalci ba ne, domin wala taziru waziratun wizra ukhra. Domin a ce misali Isra'ila suna zalunci, suna kashe Falasɗinawa, sai kaga wani Bayahuda yana yawo a keke yana gudu a garin, ka ce bari ka rama akan shi. A'a, musulunci ba haka yake ba. Ai ba shi ba ne yayi, wanda yayi shi ake mawa, musulunci kenan. Ba wannan ba ne yayi, a nemi wanda yayi ai masa, wanda bai yi ba ya kuɓuta. So musulunci ya kwadaita a yi adalci. Ya ku masu imani, Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku tsayu ku zama shaidu ga Allah akan adalci. Kada ƙiyayyar wasu mutane saboda ba ku son su ta sa ku kasa yin adalci. Allah ta'ala ya ce kada ƙiyayyarka da wani ya sa ka kasa yi masa adalci. Sai Allah ya ce i'dilu, ku yi adalcin, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da tsoron Allah. Ko da mutum ba ka son shi, idan aka kira ka aka ce tsakaninka da Allah ya kake ganin wani, ana so a ɗauke shi aiki ko ana so a bashi aure, ka ce gaskiya wani mutumin kirki ne. Faɗan ka kai da shi ka je ku ci gaba, amma a nan tunda an tambaye ka Allah ya ce ka yi me? Ka yi adalci. Kar ka ce bari in ƙulla mai sharri na samu dama, ba musulunci ba ne. An samu hadisi na Annu'man ibnu Bashir, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce babana ya ɗebi wani yanki na dukiyarsa ya bani kyauta. Sai mahaifiyata ta ce ba zan yadda da wannan kyautar ba, ka ba wani ɗa ba ka ba wani ba, sai ka je ka sa annabi a matsayin shaida. Idan annabi ya yadda to ni ma na yadda. Ana zuwa gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk 'ya'yanka ka ba su irin abin da ka ba wannan? Ya ce a'a, wannan dai na zaɓa na bashi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce to kar ka sa ni shaida, domin ni ba na shaida a zalunci. Manzo Allah ya ce idan aka yi zalunci ni ban zama shaida, don haka kar ka sa ni shaida, ka je ka nemi wani shaida. Daga ƙarshe manzo Allah ya ce ittaqullaha, jama'a ku ji tsoron Allah, wa adilu fi auladikum, ku yi adalci, ku zama masu adalci tsakanin me ƴaƴanku. Hakika Alƙur'ani ya ƙarfafa umarni da adalci, Alƙur'ani ya ƙarfafa umarni da kyautatawa, wanda adalci da kyautatawa shine abin da yake rinjayar zalunci da alfasha da mummuna aiki. Allah ta'ala ya ce inna Allah ya amuru bil adli, Allah yana umarta ku ku yi adalci, wal ihsan, kuma ku zama masu kyautatawa, wa ita idhil qurba, ku zama masu taimakon yan uwa, wa yanha anil fahsha'i wal munkar, Allah yana hani daga alfasha da mummuna aiki. An samu hadisi na Abdullahi dan Amr, Allah ta'ala ya kara musu yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce innal muqsitina inda Allah ta'ala, wayanda suke adalci a nan duniya, adilan mutane, alama nabira min nurin, suna kan mimbari na haske. Allah zai yi wani mimbari na musamman na haske ranar tashin alkiyama ya ɗora su a kai. A ce su wane ne waɗannan? Ya ce su ne a duniya suke adalci, shi yasa yau muka karrama su, muka ɗaga darajarsu. So ashe idan kana so Allah ya ɗora ka akan mimbari na me na haske ranar tashin alkiyama, ka zama mai adalci. Allah ka sa mu a ciki. Kuma za su tsaya ala yaminin Rahman, suna gefen Allah a zaune, suna gefen Allah mai rahama, gefen hannun daman Allah, domin shi Allah ta'ala kilta yadaihi yaminun, hannayensa guda biyu duka dama ne. Ni da kai ne muke da hannun hagu, amma Allah bai da hannun hagu. Ko ina na Allah dama ne, kilta yadaihi yaminun, ko ina na Allah dama ne. Sai a aje su a gefe na Ubangiji. Kamar ka ce ya Rasulullahi, su waye adilai? Sai manzon Allah ya ce waɗanda suke adalci idan za su yi hukunci. Waɗanda suke mai adalci idan za su yi hukunci. Kila za ka ce kamar kotun Najeriya, ko ba haka ba? Waɗanda ake adalci idan za a yi hukunci, waɗanda suke adalci tsakanin matansu, su ne Allah zai ba su wannan matsayi. Allah ka sa muna ciki.
Ya ku bayin Allah masu daraja, addinin Musulunci addinin adalci ne, amma ba addinin daidaito ba. Don wannan shine kiran kafirai. Turawan yamma suna kira kan abu ɗaya, kan abubuwa guda biyu. Ɗaya gaskiya ne, ɗaya kuma ba gaskiya ba ne. Abu na farko, suna cewa a zo a yi adalci, duk da su ɗin ƙarya suke. Suna cewa a zo a yi daidaito. To Musulunci ya yarda da adalci, amma bai yarda da daidaito ba. Ban san ko mun gane ba. Musulunci ya yarda da adalci, amma bai yarda da daidaito ba. Akwai inda za a yi adalci, akwai inda za a yi daidaiton, akwai kuma inda ba za a daidaita ba. Ana ganewa? Kamar in aka ce adalci da daidaito, ana nufin gadon da aka ba namiji a ba mace, shine kiran da suke yi. Mu kuma kaga a wurinmu namiji yana da kaso biyu, mace tana da kaso nawa? Ɗaya. Wannan tsari da Allah ya yi, ko mun gane ko ba mu gane ba, mun karɓa. Bare ma duk mai hankali ya san yau idan aka mutu aka bar mutum biyu, namiji da mace, aka bar musu naira 300,000, aka ɗauki 200,000 aka ba namiji, aka ɗauki 100,000 aka ba mace. Sai suka tashi za su yi aure. Namijin nan ya ɗauki naira 50,000 ya biya sadaki, 50,000 ya sai kayan ɗaki, saura nawa? Saura 100,000. Sauran 100,000 ya kama gida ya sayo abinci, saura nawa? Ko kwabo babu. Ita ko macen nan idan aka zo aurenta da 100,000ta a hannu, sai a ƙara mata 50,000 sadaki, ta tafi nawa? 150. Sai ta sa kuɗinta a banki ta aje. Idan aka yi aure aka kawo ta ɗakin miji, 150,000 ɗinta za a ci koko kuɗin mijinta? Kuɗin mijinta. Domin Allah ta'ala ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Ko ba haka ba? Maza suke tsaye akan mata, saboda Allah ya ɗora wa mazan ciyar da mata. Idan Allah ta'ala ya ɗora maka ya ce a baka da yawa, to kuma sai ya ɗora maka nauyi. Yau idan mace aurenta ya mutu, gidan babanta take komawa ta zauna, kuɗinsa za a ci ba kuɗinta ba. Idan ba uba akwai wa, gidansa za ta. Idan ba wa akwai ƙani, gidansa za ta. Allah ya san kai namiji ya ɗora maka nauyi da yawa na ɗaukan nauyin ɗiyarka, mahaifiyarka, matarka da sauransu. To a gado sai ya ce a baka da yawa. Ina zalunci? Babu. Jama'a muna ganewa? Amma makiya Allah sai su yi amfani da wannan dama su ce a'a, sai an yi daidaito. Shi yasa kaga a demokaradiyya idan kana da 'ya'ya guda biyar, kai dattijon su, kai mahaifin nasu, idan ka ce a zaɓuwa ne domin ya fi kirki, yaran suka ce a'a, da sun zaɓi wanda baka so sun ka da kai. Bi ma'ana abin da turawa suke nufi, yaran nan naka sun fi ka sanin abin da ya dace. Ana ganewa? A musulunci bai mai da ƙuri'ar yaro ɗan shekara 18 zuwa 20 da ƙuri'a wanda ya shekara 60 ya san duniya ba ɗaya ba ne. Wallahi jama'a, da na ga dattijo, abin da nake kallo shine wannan mutum abin da ya sani wallahi ban san shi ba, saboda ya san rayuwa. To yaushe zan haɗa hankali na da nashi? Wannan sai a demokaradiyya, tarkacen hauka. Allah ya tsare mu. Musulunci ya yi umarni da me? Da adalci, amma ba daidaito ba. Domin adalci shine a raba daidai tsakanin yara, a raba daidai tsakanin mata, wannan mun yadda. A ba mace ɗaki ɗaya, wannan ɗaki ɗaya, a ba wannan abinci daidai da wannan, wannan mun yadda. Amma fa adalci shine rabawa tsakanin namiji da mace. Mu a addinin mu namiji yana gaban mace a addinin mu, kuma haka muka yi imani kuma mun yadda da haka. Wal idara, a wajen jagoranci, shi yasa ba mu sa mace liman. Idan mace ta tsaya takara sai mu ce a'a, manzan Allah ya ce duk mutanen da mace ke jagoranta su ba za su taɓa samun nasara ba, don haka mu ba za mu bi ki ba. Ana gane ai? Ko da hajiya ce mai sadaka, sadaka daban, jagoranci daban. Allah ya daidaita tsakanin ɗa da ɗa, wannan mun yadda. Tsakanin mata da mata, wannan mun yadda. Amma Allah ya raba tsakanin namiji da mace, cewa namiji yana gaba da mace. To nan ma mun yadda da abin da Allah ya tsara, shi ya san hikima ko da mu ba mu sani ba. Sannan Allah ta'ala ya bambance tsakanin jagorancin namiji da jagorancin mace, babu yadda za ya haɗa. Allah ya raba wajen gado, ya raba wajen shaida. Idan ka karɓi bashin wani, Allah ta'ala ya ce ka nemi shaida maza guda biyu adilai. Idan ba a same su ba, sai a samu namiji ɗaya mace biyu a wajen shaida. Idan ka samu namiji ɗaya mace ɗaya, har yanzu shaida bata cika ba. Me yasa Allah ta'ala ya ce a ɗauko mata biyu? Ya ce an tadilla ihdahuma, ɗaya in ta manta, fatudhakkira ihdahuma al-ukra, ɗayan za ta tuna ma ɗaya.
Bi ma'ana hankalinsu bai kai daidai na namiji ba. Kuma ka kalla ka gani, mace za ka ga tana aure shekara 50, idan ta tambara wa mutum tsiya, wallahi sai dai haƙuri. Mace da kake gani, 'ya'yanta za su ce haba baba, a yi haƙuri, ai kaza. Wato hankalinta, haka manzon Allah ya kira su naqisatu dinin wa aqalin. Ke sa annabi ya ce ka ga mace an halicce ta da kashin haƙarƙari, ka yi haƙuri da ita. In ka biye mata sai aure ya mutu. In ka biye mata sai aure ya mutu, mai rauni ce. To wai kuma sai mu ce ya zo ce wai ta ce shugabanmu. Su kansu kafuran da mace ta tsaya takarar shugaban ƙasa a Amerika ta ci. Me wannan ke nuna maka? Su ma ba su yarda da ita ba. Duk da cewa matar ta fi namijin ilimi, ta fi shi hankali a zahiri, tunda shi wani irin mutum ne mara natsuwa, amma duk da haka suka ce gara wannan mahaukacin namijin da mai hankali mace. To ya kamata mu mu shiga cikin hankalinmu. To lallai yin yadda Allah yake so a yi shine adalci ƙarara. Allah ta'ala ya tambaye mu ya ce a antum a'lamu amillah, shin ku kuka sani ko Allah? Halittar nan ta wace ce? Ta Allah. Sai ya tambaye mu ya ce ala ya alamu man khalaqa, shin yanzu wanda ya halitta bai san dokar da ta dace da halitta ba sai kai ka zauna wani ɗaki, wani ma ya sha giya, wani ya sha koken, wai ya rubuta wa mutane dokokin da za su riƙa bi? Kai ne ka san mutum ko Allah? Ya Allah zai yi halitta, kai kai wa halittar manual? Akwai hankali a ciki? Babu. Allah tambayar mu yayi ba dan bai sani ba, tambaya ce ta mai ta faɗakar da mu cewa Allah shi ya san daidai ba ku ba, don haka ku sallama wa Allah. Adalci a musulunci yana hana mujamala, jin nauyin wane ko ɗaura ma wane laifi don ba a ƙaunar shi. Musulunci ya hana wannan. Wane ka ɗaura mai laifi don ba ka son shi, wane kuma ka riƙa jin nauyin shi. Kamar yadda za mu iya gani yanzu akwai shafaffu da mai, ana hango su dumu-dumu cikin laifi, amma ba a yi musu komi, sai a yi ta kawo kai. Yau inda za a samu matsala ta sata kuɗin ƙasa, akwai wanda sunansa yana bayyana cikin magana, za a kashe maganar, ba za ka ƙara jinta ba. Ko ba ku gane ba? Da zaran sunan wane ya bayyana, asiri zai tonu, sai a kauda magana, sai a ɗauko wata, sai a kauda hankalin mutane. Malam, musulunci shine adalci. Lokacin da wata 'yar babban gida ta yi sata zamanin manzon Allah, da aka zo za a yanke hannunta, manyan mutane suka zo wajen manzon Allah, nan fa asiri zai tonu, 'yar babban gida ce fa, gashi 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 gashi. Manzon Allah ya ran shi ya ɓaci, ya ce kuna ƙoƙarin ba da kariya ga mutumin da ya taɓo wa kansa haddi daga cikin dokokin Allah, wanda ni ma ya fi ƙarfi na na Allah ne. Haka manzon Allah ya ce haddi ya wuce ni, na Allah ne. Ya ce wallahi da Fadima 'yar Muhammad za ta yi sata, ya ce wallahi sai na yanke hannunta. Da Fadima 'yar wajen Muhammadu za ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta. Ai kaga magana ta me a kare. To mu da muke kan wannan tsari, zo ka mana demokaradiyya, ana gaya wa mutane wai Najeriya ta shekara 60 a ina? A cikin yunwa da talauci, a cikin zalunci da kashe-kashe. Kana so ka je gida baka iyawa, kana so ka je gidanku kana jin tsoro, mutane su kwanta bacci suna tsoron kada a kawo musu hari, a tashi a ƙona rigar Fulani gaba ɗaya, ko a tashi su Fulanin sun kai hari. Ba haka ake ciki ba, an kasa maganin abin. Ta ina ake samun makamin nan? Ta ina ake kashe mutane? Wa aka taɓa hukuntawa? Mutumin da aka kama babban ɗan kidnapping a ƙasar nan, laifinsa komai an same da laifi, an yanke hukuncin kisa, an yi kisan. Wanda ya aibata manzan Allah, an yi kisan. Ba da gaske ake ba, ƙarya ce ake, ba da gaske ake yi ba. In dai ana so a zauna lafiya sai an zartar da hukunci. Ƙasa ce babu rule of law, doka ba ta aiki. To kaji Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kar ku bambanta wajen adalci, in ya kun ganiyan au faqiran, ko mutum mawadaci ne ko matalauci ne, fallahu aula bihima. A je a dawo dai Allah ya fi cancanta da shi, domin na Allah ne, kai ba naka ba ne. Allah ne ya ce bawansa in ya sata a yanke mai hannu, bawanka ne ko na Allah? Kai dai yanke mai. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzansa Annabi Dawud, Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗin tsira gare shi, ya ce ya kai Annabi Dawud, ka yi hukunci da adalci kuma ka bi gaskiya, kar ka bi son zuciya. Idan ka bi son zuciya za ka ɓace daga hanya Allah. Wannan annabin Allah yake gaya wa haka, ka yi adalci. Akwai wani nau'i na adalci wanda mutum ba zai iya yi ba, shine Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba yadda za ku yi adalci tsakanin mata, ko ya kuke so ba zai yiwu ba.
Ba yadda za a yi kaso wance kamar da kake son wanci, ba zai yiwu ba, amma kada ka bayyana. Allah ya ce kar ka karkata ga ɗaya, in ka tashi shawara wance zo, in ka tashi kaza wance zo, sai ɗayan ta zama kamar an rabu da ita, kamar ba ta da kima a gidan. Kar kai haka, amma dai a zuciyarka ba za ka iya son su daidai ba. Kai Allah mun gode ma da ka ƙwace mu, domin wannan kwata ce daga Allah. Shi ya yi mu, ya san ɗabi'an mu, ya san abin da za mu iya sai ya ɗora mana, abin da ba za mu iya ba sai ya ce ya ƙyale mu. Wasu mutane sun riga sun rudu da take na yammacin duniya masu cewa adalci da daidaito, wanda suke kawo rudani cikin mutane, wanda mu adalci a addinin mu ba shi ba ne a tsarin su, adalci a wurin su ba shine a tsarin mu ba. Domin shi musulunci baya nuna bambanci tsakanin wane da wane wajen zartar da doka da hukunci. Mutum talaka ne ko mutum wani maɗaukaki ne ko a'a ba kowa ba ne shi ko mai rauni ne, ba bambanci tsakaninmu. Kamar yadda muke gani a Najeriya an kasa hukunta wasu mutane. Muna gani a Najeriya ko kwana-kwanan nan maganar da aka yi akan ƙara kuɗin wutar lantarki da aka cuci 'yan Najeriya, aka zalunci 'yan Najeriya, mutum a kawo masa naira 15,000 a wata, talaka albashinsa bai wuce 20,000 ba ko 25,000, idan ya biya 15,000 kuɗin wuta ya shiga uku, ina zai ci abinci? Wannan zalunci ne, kowa san zalunci ne. Domin wasu mutane ne suka saida wa kansu wutar lantarkin, sun saida wa kansu, kuma ana ganin su suna yawo, kuma idan za a ƙwace sai an ba su ɗumbin tiriliyon kaza. Shi yasa musulunci, kamar yadda dai huduban satin da ya gabata, Umar ɗan Khaɗɗabi ya kira Abu Huraira ya ce, kai Abu Huraira, ɗebi iya abin da za ka ci, duk sauran dukiya mai da asusun gwamnati, saboda ba a iya tantancewa nawa ne naka nawa ne na gwamnati, mai da kawai ka samu lada. Dole sai da hukunci, dole sai da mai shugaba sai ya tsaya. Idan shugaba ya zama kamar budurwa baya iya hukunci, ƙasa lalacewa take. Shugaba in ya lalace, ƙasa lalacewa take. Wallahi ɗora wa talaka kuɗin wuta a ninka uku zalunci ne mummuna. Ƙarin kuɗin mai zalunci ne ga talaka. Wai cewa ake wai Najeriya ta fi Saudiya sauƙin kuɗin mai. Don Allah ka ji gidadanci. Najeriya da ake biyan mutum naira 300,000 ƙarancin kuɗi, kuma wake cikin yunwa a can, wake cikin talauci, waye gidansa ba wutar? Mu yanzu haka ba wutar, haka na baro ba wutar, ba wutar, sai dai ka ba da rigarka a je janareta a goge maka ka biya kuɗi, kuma wata ya kare su kawo maka takardar banza ka sake ba su kuɗi. Amma kuma wannan ba zalunci ba ne. Dan me aka zaɓi hukuma? Da gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Addinin musulunci baya bambance tsakanin balarabe ko baƙin fata ko wani kala, ba bambanci, kowa ɗaya ne, hukunci ɗaya ne akan kowa. Abu Dhar Algifari a matsayinsa na balarabe ya taɓa zagin Bilal da suka yi faɗa, sai ya zagi Bilal ya ce mishi ɗan gidan baƙar mata. Magana da ta kai wajen manzon Allah, ran sai ɓaci. Manzon Allah ya ce ka aibata shi da mahaifiyarsa, wallahi kai mutum ne wanda har yanzu kana cikin jahilai, kana cikin jahiliya tana nan a jininka, baka bar jahiliya ba. Saboda musulunci babu bambanci. A gurguje yan uwa, idan mutum ya ce maka komi a yi daidaito, ka tambaye shi cewa musulmi da kafiri ɗaya ne? Eh? Allah ya ce musulmi da kafiri ɗaya ne? Allah ya ce duhu da haske ɗaya ne? Ka ce daidaita min duhu da haske sai in yadda komi daidai ne. Makaho da mai gani suna zama ɗaya? Ba ɗaya ba ne. Namiji da mace suna zama ɗaya? Ba ɗaya ba ne. Kowa da yadda Allah ya yi shi, akwai bambanci. So don haka duk mutumin da ya ce komai daidai ne, wannan halakar da kai yake so ya yi, ba ɗora ka akan daidai ba. Allah ta'ala ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Manzanni ma Allah ya ce mun bambanta sashe da sashe. Wasu manzannin sun fi wasu, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi manzanni gaba ɗaya. Idan ka ce daidai yake da sauran, to wannan raddi ne akan maganar Allah, kuma kafirci ne. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ta'ala ya ce shi ne ya fifita wasunku akan wasu a wajen arziki, yayi wani talaka, yayi wani mai arziki. Allah ya ce ni na yi ba dan ban san wani ba. Sai ce waɗanda na ba arzikin nan idan suka ce komi daidai ne, shin za ka raba arzikinka da kai da house boy ɗinka? Kun taɓa ganin wanda ya raba kuɗinsa daidai ya ba house boy, ko ya raba daidai ba mai gadi? Allah ya ce za su yi. Ko mutum ya ɗauka ya ba bawansa, zai yi haka? Allah ya ce ba zai yi ba. To me yasa suke jayayya da ni'imar Allah? Wanda kaga Allah ya azurta shi, Allah ya ce dalilin da ya sa muka ɗaga wasu akan wasu domin wasu su ɗauki wasu a matsayin lebura. Wane yana aiki ƙarƙashin wane, wane yana aiki ƙarƙashin wane. Allah ya ce mu muka yi wannan tsarin. Kuma ba kin wani ba ne, domin a tafi daidai. In ka ga mai gidanka ka girmama shi, kai ma na ƙasa da kai ya girmama ka. Wannan tsari ne na Ubangiji. Duk mutumin da Allah ya yi tsari ya ga wannan tsarin bai yi ba, to wannan ƙarshensa shine halaka. Allah ta'ala ya tsare mu, ya zauna da ƙasar mu lafiya. Yan uwa, saboda lokaci insha Allah nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila salatikum yarhamukumur Rahman.